Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 55. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba Magaji ya bi shi da kallon mamaki, to irin wannan fusata da abokinsa ya yi, anya ko ba so yake mayar da yarinyar gidansa ba? Girgiza kansa ya shiga yana mamakin al'amarin. Yana tsaye a tsakiyar ƙatuwar rumfar kasuwarsa yana magana da yaran da ke ƙarƙashinsa. Salim ya shigo gurin. Abba Abbas sallamar su yayi da faɗin kowa ya koma gurin zamansa. Ya kalli Salim fuskarsa babu walwala ya ce, zan tafi Jos bayan azahar insha Allahu. Komai dare zan dawo, ka ci gaba da kula kamar yadda ka saba. Salim ya ce, insha Allahu zan kula, amma kawu, ina da magana da nake so mu yi da kai. Abba ya tsaya tare da faɗin, wace irin magana ce? Salim ya ce, dangane da abin da ya faru tsakaninka da yayarka, ina nufin mahaifiyata. Abba Abbas ya sake tsuke fuskarsa ya ce, okay, ta turo ka ne ka yi min rashin kunya? Girgiza kansa ya ce, wallahi ba ita ba ce, ni ne kawai na ga dacewar na yi magana kan hukuncin da ka yanke. Gaskiya kawu, ba zan ɓoye maka ba, raina ya ɓaci sosai. Ba ka yi bincike ba ka yanke hukunci cikin ɓacin rai. A ce ita Anti Zainab ɗin ce ta fara marinta, shine ita kuma ta kasa haƙuri ta doke ta. Abba shiru yana nazarin maganar ya ce, kai waye ya faɗa maka Zainab ta mari mahaifiyarka? Ya ce, Anti Halisa da sauran yaran gidan su ne suka tabbatar min da maganar. Abba ya shiga mamaki matuƙa, ashe Zainab ba ta da kunya tunda za ta iya fitar da hannu ta mari yayarsa. Gaskiya al'amarin ya ba shi mamaki sosai kuma zai ɗauki mataki a kanta. Amma sai ya ce, ni a ganina duk laifin na mahaifiyarka ne, a matsayinta na babba, me ya kai ta zuwa gidan yara? Ko shakka ba na yi, ita ta tunzura zuciyar yarinyar har ta kai ga ta mare ta. Salim takaici da baƙin ciki kamar ya kashe shi ya girgiza kansa tare da faɗin, to Allah ya sawwaƙe. Abba ya ce, abin da za a ce kenan, amma al'amarin mata sai su. To kamar yadda ya faɗa wa Salim cewar bayan ya yi sallar azahar zai ɗauki hanya, haka ne ya kasance. Abba Abbas ya sallama da yaran rumfarsa ya sake jaddadawa Salim ya kula sosai. Kana ya shiga motarsa ya ɗauki hanya ba tare da ya yi wa abokinsa sallama ba. Don har yanzu bai daina jin ɓacin rai dangane da abin da ya faru a tsakaninsu ba. Sharrin zuciya gami da ƙyashi da hassada. Salim bayan fitar kawun nasa murmushi yana bin katafariyar rumfar da ke ciki da kayan maƙudan kuɗi da kallo. Girgiza kansa ya yi ya nufi wani ƙaramin ɗaki da ke cikin gurin, ya sa key ya buɗe, a nutse ya shiga ya rufo ƙofa. Wata durowa na ga ya buɗe, kuɗaɗe ne bandir-bandir a nan suke shiryawa kafin motar banki ta zo ta ɗauka. Ya sa hannu ya shiga ɗauko ɗauri-ɗauri, sai da ya ɗauki ɗauri 30 ya mayar da durowar ya rufe. Ya samu wata baƙar leda mai girma da ƙwari ya loda kuɗin a ciki ya ɗaure bakin ledar tamau. Miƙewa ya fito daga ɗakin ya mayar da shi ya rufe, yana jiran dare ya yi ya aiwatar da abin da ya tsara. A ƙa'idar kasuwar kafin magariba kowa ya tashi, idan ka ga mutum bai rufe rumfarsa ba to yana da baƙi sun riƙe shi ko kuma yana wani muhimmin abu. Kowa ya tashi sai ɗai-ɗai don har masu gadi sun iso domin fara aikinsu. Salim sai da ya ga duhu ya shiga tukunna ya fito daga cikin wannan ɗakin, hannunsa riƙe da ledar kuɗin da ya loda. Lokacin sauran yaran Abban sun tafi sai mutum ɗaya. Shi ma da ya ga ledar hannun Salim ɗin bai damu ba saboda ya saba ganin irin ta wani sa'in Abba yakan sanya shi ya rage kuɗi ya kai masa banki. Shi yasa ko da Abdulhamid ya ga wannan ledar kuɗin bai damu ba. Tare suka rufe rumfar sannan suka yi sallama, kowa ya nufi inda motarsa take. Salim ya sa ledar kuɗin a bayan mota ya yi saurin zama a mazauninsa. Ya figi motar yana ɗaga wa masu gadi hannu. Ƙarfe 8:30 na dare Abba ya sauka a garin Jos, a daidai lokacin ne kuma al'amarin ya bayyana. Wata gagarumar wuta mai tafe da baƙin hayaƙi ta dinga tashi a cikin katafariyar rumfar Abba Abbas da ke cikin kasuwar. Tashin hankali kenan. Hankalin masu gadi ya tashi matuƙa, suka doshi ƙaton gate ɗin da ya rufe rumfar, suna kokawar ya za a yi su buɗe. Kafin ka ce kwabo labari ya bazu a gari, tuni masu rumfuna a wajen gurin suka bazamo domin duba dukiyoyinsu. Salim ya zo gurin hankalinsa a tashe yana ihu kamar gaske ya durfafi gate ɗin rumfar da ya yi wani irin ja saboda wutar da take cinsa. Ihu yake da wai sai ya je ya buɗe. A take aka rirriƙe shi, Abba Magaji da Abba Alhassan suka janye shi suka kai shi can gefe guda suka ajiye.
Kasuwa ta cika da 'yan agaji, kowa na iya bakin ƙoƙarinsa. A taƙaice dai sai da wuta ta ci ta cinye komai na cikin rumfar kasuwar Abba. Sannan suka samu nasarar tunkarar gate ɗin suka buɗe. Nan ma sai da mutane uku suka faɗi suka suma sakamakon shaƙar hayaƙin da suka yi. Ganin haka ya sa jama'a da dama suka tsorata, sai kowa ya ja da baya, hayaƙi baƙiƙƙirin ya dinga fitowa daga cikin rumfar. Gidan Maman Sajida bai yi wa Abba wahala ba, dan da kansa ya je gidan bayan ya yi tambaya a farkon layin, wani matashin saurayi ya kwatanta masa. Da yake akwai wutar NEPA ya sa hankulan mutanen da ke gurin ya ɗauke gurin kallon motar Abba da ke ƙoƙarin samun gurin yin fakin. Alhamdulillah, ya furta a fili, a natse ya buɗe murfin motar ya fito, karab idanunsa ya sauka kan Naja'atu da ke zaune kusa da Maman Sajida, da filet ɗin abinci a hannunta tana ci. Ga wasu zaratan samari a tsaye a kansu da alama abinci za su siya. Ya dinga jin wani tsantsar ɓacin rai da takaici na ƙoƙarin fasa masa zuciyarsa. Mutum ne shi mai tsananin kishi musamman akan abin da yake so. Yaushe Naja'atu ta lalace haka har take zama akan hanya gaban maza tana cin abinci kamar tunkiya? Gaskiya bai ji daɗin wannan al'amarin ba. Taku ɗaya ya yi da niyyar isa gurin sai kira ya shigo wayarsa. A natse ya fito da ita yana dubawa, ganin abokinsa ne ya sa ya ƙi ɗagawa. Ya ci gaba da tafiyarsa yana jin wani kiran na shigowa. Dubawa ya yi sai ya ga Salim ne, sai ya kara wayar a kunnensa tare da yin salama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar da ya ambata ita ce ta ɗauki hankulan jama'ar da ke gurin. Naja'atu ta miƙe zumbur tana kallonsa tana so ta tabbatar da shi ne ko ba shi ba ne. Jin muryarsa raɗau na faɗin, "Ina fatan wutar bata ci kowa ba." Salim ya ce, "Babu wanda ta ci, amma mutum uku sun suma. Sannan komai da ke cikin rumfar ya ƙone har da kuɗin da muka shirya su a cikin durowa." Ya ce, "Salim, daina maganar kuɗi da sauran wasu abubuwa. Wannan duk a duniya na same su, na san tunda mai nema ne ni, Allah zai mayar min da gurbin abin da na rasa. Babban farin ciki na shine wutar bata ci wani ba. Na gode Allah da ya sa wutar ta tsaya iyakan dukiya bata taɓa wani ba." Salim jikinsa ne ya sanyi, bai so ya ji hakan daga gurinsa ba. Ya ɗauka zai gigice ko ma sitiyarin mota ya ƙwace daga hannunsa ya hatsari. Sai kawai ya ji shi yana gode wa Allah. A sanye ya ce, "To kawu, Allah ya mayar maka da alkhairi, sai ka dawo kenan." Ya ce, "Insha Allahu, ga ni a inda Naja'atu take, kuma komai dare zan ɗauko hanya tare da ita." Salim cikin zuciyarsa cewa ya Allah ya sa gurin hanyar ka ta dawowa ka yi accident, kowa ya huta. A zahiri sai ya ce, "To Allah ya kawo ku lafiya kawu." Abba Abbas ya amsa da amin. Kafin ya kashe wayarsa, yana kallon gabansa ya ga Naja'atu a durƙushe ƙasan ƙafafunsa tana shishshiƙar kukan da ya yi mugun ɗaga masa hankalinsa. Damuwarsa a yanzu ganinta da ya a tsakiyar maza, tsakiyar hanya, gaban mai abinci. Ba wai damuwarsa wutar da ta cinye masa dukiya ba. Babban damuwarsa wannan hawayen da take zubarwa. Kuka take sosai, kukan da ya dinga jin sa har tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Cikin wani irin yanayi ya mika hannunsa a hankali ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Suka tsira wa juna ido da shi da ita. Dalilin hasken wutar lantarkin da ya haske gurin ya sa ya dinga ƙare mata kallo. Yana jin wani irin ɗaci a maƙogwaronsa. Naja'atinsa lafiyayya mai son girma ita ce ta lalace ta zama tamkar ƙashi da rai, ga wani irin haske da ta yi tamkar mara jini a jiki. Ƙwayar idanunta kawai da ya kalla shi ne ya nuna masa da cewa tana cikin jerin mutanen da ke da buƙatar jini a jikinsu. Komai nata ya canza a idonsa. Wani irin kallo yake mata wanda kai kana ganin sa ka san na tsantsar tausayi da jin ƙai ne. Kanta ta sunkuya ƙasa, murya irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Ta ce, "Abba, sannu da zuwa, ya hanya?" Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya amsa kafin ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Mu je ki min jagora zuwa gurin uwar ɗakin ki." A sanyaye ta kalle shi tana so ta yi magana ya riga ta da faɗin, "Naja'atu, na zo garin nan ne da niyyar na tafi da ke, ba na so na ji wata magana daga bakin ki. Uwar riƙonki ta kira ni a waya kwanaki 4 da suka wuce. Ta sanar min da halin da kike ciki, wannan dalilin ya sa na yanke wannan shawarar a kanki. Abba da Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Me ye amfanin zaman da kike a garin mutane bayan wanda kike zaune domin sa ya sake ki? Wace irin rayuwa kike tunanin za ki yi a inda ba ki da kowa? Sannan kin zo kin ɗora wa wata nauyi a wannan zamanin da ya yi wahala. Wa kike tunanin zai ɗauki lalurarki kamar yadda wannan matar ta ɗauka? Ki yi wa kanki faɗa Naja'atu, duk rayuwar da kike tunanin za ki yi a garin nan ba kamar kina gaban iyayenki ba." Wani irin kuka take yi mara sauti, tana so ta yi magana amma ta kasa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sai kawai ta kama hannunsa ta riƙe gam a cikin nata. A A haka suka isa inda Maman Sajida take zaune. Jama'ar da ke gurin duk suka zuba idanunsu suna kallon sa har suka ƙaraso gurin. Maman Sajida ta miƙe tsaye cikin karramawa take wa Abba barka da zuwa, sai washe bakinta take yi. Tana faɗin ya shigo cikin gidan su gaisa sosai. Abba cikin kulawa ya ce ta yi haƙuri, ba sai ya shiga ba tunda a kan hanya yake. Ya umarci Naja'atu ta shiga gidan ta ɗauki abin da take ganin za ta ɗauka ta fito su tafi. Maman Sajida ta bi ta cikin gidan da sauri, shi kuma ya shiga nazarin gurin. Matar na buƙatar taimako ko ga yanayin sana'arta. Barin gurin ya yi saboda shi mutum ne da baya ƙaunar kallo a rayuwarsa. Sai ya je ya buɗe mota ya zauna yana jiran fitowarta. Maman Sajida na kuka, Naja'atu na kuka, a haka suka fito suka shiga gidan Maman Ladi. Sai ga sun fito dukkaninsu su ukun suna kuka gwanin tausayi. Sabo turken wawa. Maman Sajida da Maman Ladi sun shiga damuwa game da alhinin tafiyar Naja'atu matuƙa. Sun shaƙu da ita, musamman Maman Sajida ga baki ɗaya kasa magana ta yi. Sai rintse hannun Naja'atu take yi a cikin nata. A haka suka isa gurin motar. Abba ya fito yana kallon su sai kuka suke yi, abin ya ba shi mamaki sosai. Ya ce ku yi haƙuri, ku daina kuka. Ba wai kun rabu da ita ba har abada ba, insha Allahu za ta dinga kawo muku ziyara sa'i da lokaci. Maman Ladi ta ce Alhaji, dole ne mu yi kuka, wallahi mun saba da yarinyar nan. Tana da hankali, tana bani shawarwari masu amfani. Idan ta ga muna faɗa da mijina ta yi ta bani haƙuri, tana kawo min misalai. Ni kam a rayuwar aurena ba zan taɓa mancewa da wannan yarinyar ba. Abba Abbas ya shiga mamaki matuƙa. Naja'atinsa har ta iya sulhun aure, kai alhamdulillah, ashe zamanta a garin ya haifar da alkhairai. Amma ya ji daɗin wannan labarin. Mama Sajida ta ce balantana kuma ni da muke kwana a guri ɗaya mu tashi a guri ɗaya, kullum cikin nuna kulawarta take a kaina da ‘ya'yana. Hakika ban taɓa zama da mutum mai nutsuwa gami da iya mu'amala ba kamar wannan yarinyar. Kafin na saba da rashinta, na san zan sha fama. Abba ya yi murmushi mai ma'ana kafin ya ce, duk maganar da kuka faɗa akan Naja'atu na ji daɗinta ƙwarai da gaske. Ina so na sake jaddada muku kamar yadda na faɗa muku da farkon cewar ba wai kun rabu da ita ba ne har abada, insha Allahu. Ni na yi muku alƙawarin kawo muku ita a duk sanda ta buƙaci hakan. Ina fatan za ku kwantar da hankalinku. Ba ku rabu da Naja'atu ba. Naja'atu share hawaye ta ta kalle su, murya na rawa ta ce Maman Sajida, kamar yadda Abba na ya faɗa muku cewar muna tare har abada, haka ne. Ku daina kuka da damuwa kuna ganin kamar kun rabu da ni. Wallahi ba mu rabu ba, domin ba zan taɓa mancewa da alkhairinku a gare ni ba. Kun tallafe ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ba ku ƙyamace ni ba, kun ja ni a jikinku, kun ba ni kulawa. Ni kuwa me zan ce muku? Ai idan na cika 'yar halak, ba ku cancanci na watsar da ku a rayuwata ba. Insha Allahu zan dinga kawo muku ziyara kamar yadda Abba na ya faɗa muku. To jin haka da su Maman Sajida suka yi sai hankalinsu ya kwanta, suka daina koke-koken da suke yi. Abba ya buɗe mota ya shiga, minti 2 ya fito hannunsa riƙe da kuɗi ‘yan dubu-dubu sun kai 30. Ya miƙa wa Naja'atu da faɗin ta ba su. Motar ya koma yana zaune yana ƙoƙarin tashinta. Maman Sajida ta rungume Naja'atu tana zirarar da hawaye, da ƙyar ta sake ta. Maman Ladi ma ta zo ta rungume ta suka yi sallama cike da alhini da damuwa. Naja'atu ta buɗe mota ta shiga, suna tsaye a gurin suna ɗaga musu hannu har sai da motar ta ɓace daga gurin. Sannan suka juya da mataccen jiki. Maman Sajida haɗa ido suka yi da ɗan talle da ya zubo mata ido yana kallon ta, shi ma tamkar ya yi kuka. Yarinyar da yake kula fice ashe ba tsararsa ba ce. Ya so ya yaudare ta da kuɗi da kayan kwaɗayi ya biya buƙatarsa. Sai ya lura ba wannan ne a gabanta ba. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da cewar yarinyar 'yar manyan mutane ce ganin motar da aka zo ɗaukar ta. Ya yi masifar sanyaya Masar da jiki duk da duk wanda yake mata kallon banza a gurin. Abba gabaki ɗaya hankalinsa na kan driving ɗin da yake, sai dai kiraye-kirayen wayar da yake shigowa wayarsa shi ne yake so ya sa masa rashin nutsuwa. Aƙalla an kira shi ya fi sau 20 bai ɗaga ba. Ya san dai labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Duk wanda zai kira shi a yanzu zai yi masa jajen abin da ya same shi ne. Wannan dalilin ya sa ya ƙi ɗaga wayar kowa, kawai ya mayar da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Naja'atu kanta a ƙasa, nauyi da kunya gami da nadama ya hana ta ƙwaƙƙwaran motsi. A duniya ita kuwa tana da masoyi wanda ya kai abbanta kuwa? Wai tambayar kanta take yi. To ni ma dai a ganina baki da masoyin da ya wuce shi. Ta ji wasu hawayen na ƙoƙarin ƙwace mata da ta tuna zaluntar kanta da ta yi. Yanzu da ta haƙura ta zauna da aurensa, Da tuni tana zaune hankalinta a kwance, da tuni ma wannan cikin da ke jikinta nasa ne. Za ta haihu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da fargabar abin da ka iya zuwa ya dawo ba. Yanzu ya za ta yi da ɗan Bash idan ta haife shi? Wane namiji za ta aura wanda zai riƙe mata ɗanta? Hawayen da take ta ƙoƙarin dannewa suka shiga zuba a kumatunta. Ina ma a ce ana dawo da abin da ya wuce a baya. Da ta gyara kuskurenta. Ita da kanta ta san ta aikata kuskure mai muni wanda har ta mutu ba za ta daina nadama ba. Wayar da yake ce ta dawo da ita hayyacinta. Halisa, ba na gari a halin yanzu, ku kwantar da hankalinku. Dukkanin abin da ya faru da sanin Ubangiji. Na samu labarin komai bayan tafiya ta Jos, wuta ta cinye ɗaya daga cikin rumfunana. To ba na mamaki da ikon Ubangiji da kuma abin da ya saukar akan dukiyata. Kada ku manta shi ne ya bani ita lokacin da ban yi tsammani ba. Na san idan ya ga dama zai mayar min da abin da na rasa cikin lokaci ƙanƙani. Babban farin ciki na wutar bata taɓa kowa ba, shine abin da ya fi komai faranta min rai. Dukiya a duniya na same ta kuma a nan zan tafi na barta. To ban ga abin tashin hankali ba. Kuma ba wai gabaki ɗaya abin da nake da shi ne ya ƙone ba. Akwai kaya masu yawa a sauran rumfunan, ina da kuɗi a banki wanda ban san yawansu ba. To me zai sanya na kasa tawakkali don Allah ya zartar da ikonsa? Ina so dukkanin ku kwantar da hankalinku, ku yi addu'a akan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Halisa jikinta ya sanyi ta ce, to shi kenan, gabaki ɗayan mu ma muna gidan Alhaji. Kowa hankalinsa ya tashi, gashi babu wanda ka faɗa wa inda kake. Sai da Salim ya dawo yake faɗa mana wai tun misalin 2 na rana ka tafi Jos ɗauko Naja'atu. Ya ce ina ya haka ne saboda wani dalili nawa. Amma yanzu ga mu akan hanya ni da Naja'atun, insha Allahu kafin gari ya waye za mu sauka. Halisa a sanye ta ce, to Allah ya sauke ku lafiya. Ya amsa da amin tare da kashe wayar tashi gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.